Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.
Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na shida. Ya jima yana kallon ƙwaryar furar, sai ya miƙa hannu zai ɗauka, sai ya maido hannun nasa. Ganin dai ta shige ɗaki bata fito ba ya sa ya miƙa hannu ya buɗe furar, ya saka ludayi cikin nutsuwa ya ƙara motsa ta. Ya ɗabo a cikin ludayin ya yi bismillah ya kai bakinsa, bai san sanda ya lumshe idanunsa ba. Ya ɗauko ƙwaryar gaba ɗaya kamar wanda za a ƙwace masa. Wane ne Mubashir? Ɗa ɗaya tilo ga marigayi Alhaji Mubarak Balarabe mai farin gida. Alhaji Mubarak bai taɓa siyasa ba, babban ɗan kasuwa ne. Yana harkar kayan Larabawa, abayoyi, siga kantu, turarurruka, zamzam, inda ya gaji wani sana'ar wajen mahaifinshi. Ya gaji wannan sana'ar ne wurin mahaifinshi. Matarsa ɗaya tilo Hajiya Fadimatu, ya ga sarkin Chadi. Sun kai shekara 12 da aure har ta kusa shiga menopause, Allah ya azurta su da cikin Mubashir. Abin nema ya samu, sarkin Chadi gaba ɗaya ya nemi alfarmar su koma ƙasarsu har ta haihu. Irin ganin girman su da Alhaji Mubarak yake sa bai musa ba. Suka tattara suka koma. Cikin ikon Allah tana rainon cikinta cikin kulawa da ɗumbin ƙauna ga mahaifinta da kuma mijinta har ma da al'ummar garin. Cikinta ya kai wata 9 da kwana 7 ta haihu, ta sami ɗa namiji cikin tsananin murna da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhaji Mubarak ya yi wa yaron huɗuba da sunan Mubashir. Sosai aka sha shagalin bikin haihuwar Mubashir, inda mahaifin Hajiya Fadimatu ya yi kiran Alhaji Mubarak ya ba shi wata akwati mai ɗan girma da wani ƙaton kwaɗo a cikinta, ya ce, "Wannan a bari sai Mubashir ya girma a bashi, saƙo ne daga kakansa." Cikin girmamawa Alhaji Mubarak ya yi godiya da fatan alkhairi suka juya Najeriya, ya ci gaba da harkokinsa na neman kuɗi da gine-gine na gidaje da sunan ɗansa tilo Mubashir. Mubashir na da shekara 6 suka shirya da mahaifansa suka ɗaga Saudiyya suka yi sallah. Daga ƙasar Saudiyya mahaifin Hajiya Fadimatu tsoho mai ran ƙarfe da mijin Hajiya Fadimatu wato Alhaji Mubarak suka shirya tafiya China. Daga nan su komo Najeriya. Ranar da za su tafi sai da suka raba dare suna hira, duk rabin hiran jawabi ne mahaifin Hajiya Fadima ke musu ita da mijinta. Haka kawai take jin wata irin ƙaunar mahaifin nata wacce bata taɓa ji ba. Har lokacin tafiyarsu ya yi a filin jirgi ma sai da ya gaba sai ya dawo ya kuma ɗora hannunsa a saman kanta ya ce, "Allah ya miki albarka." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Amin Abu." Haka mijinta ya ɗauki yaronsa ya yi ta sumbatar goshinsa yana saka masa albarka har da ƙara kiran sunaye ya ajiye shi. Har aka fara kiran sunaye ya ajiye shi ya masa bankwana. Jirgi ya fara shawagin tashi, sun ɗan ɗaga sai ji kake bam, wani irin ƙara wanda duk jama'ar wajen suka tsorata. Wato jirgin da El Hajj Mubarak ke ciki ne ya kama da wuta, inda pilot ɗin ya yi ya tsaya da jirgin abin ya faskara. Gaba ɗaya mutanen cikin jirgin Allah ya amshi ransu. Mutuwar nan ta girgiza Hajiya Fadimatu ba ita kaɗai ba ma, ta girgiza mutanen Lagos da Chadi da kuma Makka. Allah ya sa sun huta. Allah ya sa sun huta. Bayan rasuwarsa sarkin Makka ya riƙe Hajiya Fadimatu sai da ya ga ta zama normal, ya gamsu da ta haƙura, sannan ya yarje mata ta koma Lagos domin Chadi ba ta da kowa, mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa. ‘Yan uwa ba wani jituwa suke ba, haka ko mijinta maraya ne gaba da baya. Ita ko ba za ta iya rayuwa a ƙasar Makka ba. Ta fi son ta zo ziyara kuma tana son ta koma gida ko don ta lura da dukiyar ɗan marayanta Mubashir. Sarkin Makka ya sa aka kira ta ya shaida mata bai hana ta tafiya ba, amma ta bar Mubashir ya sauke Alƙur'ani domin ya yi nisa a karatun. Hakan ya sa ta bar shi a wajen uwar gidan Sarki Abdulrahman, ita ko ta juya gida. Mubashir na da shekara 9 ya sauke Alƙur'ani mai girma. A shekara 10 ya rubuta shi da hannunsa, sannan littattafai masu musulunci ba wanda baya ƙoƙarin ganin ya haddace, kuma ga karatun boko sosai yana samun ci gaba. Mubashir na da shekara 24 har ya kammala karatunsa na boko. Idan ka gan shi Siffar Larabawa ce da shi. Ga yalwar gashi baƙi sidik, ga tsayin gaskiya Mubashir Allah ya masa tsararren kyau. 'Yar gidan Sarki Abdulrahman ne ta mugun kamu da ƙaunar Mubashir wato Mubina. Amma ina shi yanzu ya fi son ya koma gida domin mahaifiyarsa yanzu ta fara gajiyawa, kuma ga aboki da yayi Idris yana mugun kwaɗaita masa rayuwa a Najeriya. Ga aboki da yayi Idris yana mugun kwaɗaita masa rayuwa a Najeriya, duk da Makka ƙarshe kenan. Amma garin mahaifiya ya fi komai daɗi. Hakan ya sa ya tada ɓalli dole sai da aka shirya ƙaurowarsa Lagos, unguwar Dola. Sunan unguwar tasa domin gaba ɗaya gidajen unguwar gidajensa ne, sai ɗaya ɗaya irin tsoffin ginin nan wasu, amma sauran duk nasa ne inda gwamnati ke hayar su. Dawowarsa Najeriya sosai ya ji daɗinsa domin yanayin ƙasar ya yi burge shi. Mahaifiyarsa ta yi murna sosai inda ya kama kasuwancinsa ya ci gaba da yi. Sannan ya yi kaka wato Hajiya Hauwa'u, domin a rayuwa daga Hajiya Fatimatu sai wannan tsohuwa. Domin yana jin ta sosai a ransa kuma a wajenta ya idasa ƙwarewa da Hausa. Sannan dalilin girmanta da idanunsa ke gani ya sa yake kula jikarta Sala, don ba don ita ba sam ba zai saurari Sala ba. Don kuwa ita ɗin ba ta cikin tsarin kalar matan da yake so. Sam ba ta burge sai dai don dole, don kuwa ko Mubina ta fi ta tsari. Don Mubina ta fi ta komai, ta tsere mata da cikowa. Ci gaban labarin. Yana tsaka da shan furar ya ji takun takalmin Sala ta nufo cikin gidan, a ransa ya ce, to o ashe ta ga zuwa na ko wa ya faɗa mata? Wata zuciyar ta ce masa ƙanshin turaren ka mana, ta ce ta shi take gane in ka zo. Yana tsaka da tunani ya ji sallamarta, ya ɗago kansa a hankali ya ce, amin wa alaikis salam wa rahmatullahi Sala. Tana mugun jin daɗi idan ya kama sunanta domin ji take duk duniya ba wanda ya kai shi iya furta Sala. Har wani sanyi sanyi take ji idan ya furta. Cikin natsuwa ta ɗauko farar kujera ta ajiye kusa da shi ta zauna. Ƙasa ƙasa yake kallon shigarta, doguwar riga ce ta atamfa da wani zungureren takalmi mai kyau a ƙafarta, sai dai ta tafi sumbal ba ƙirar komai ba inda ya ɗan ciko. Ya sauke ajiyar zuciya da ya arba da jaridar da ta ja da jagirar da ta ja baka a goshinta, domin har ga Allah sai da ya tsorata. Cikin wata murya mai daɗin sauraro ya ce, ki daina wannan abin goshi ya yi yawa. Sale ta yi murmushi ta ce, Hubbi a salon fa aka yi min. Cikin basarwa ya ce, ba su iya ba. Ta kuma yin wani murmushi a ranta ta ce, mutum sai shegen kushe mutane, amma a fili ta ce, to zan daina. Ya yi murmushi don ya san da ya sa ta kuma narkewa ce, masha Allah, Allah ya miki albarka. Ta yi da ido ta ce amin, amma a ranta tana faɗin sai ka ce ubana. Ka ritsa ka saka min albarka duk sai na raba ka da wannan shegiyar aƙidar ta mahaifiyarka. Ta saka albarka duk motsin da za a yi. Mubashir ya ce, ina son mu yi magana da ke mai muhimmanci. Sale ta ce, mu je cikin gidan mom mana, ai ya fi sirri ko? Mubashir ya ce, no, mu je cikin falon Hajiya, hankali na ya fi kwanciya da nan ɗin. Ta miƙe cikin yanga ta yi gaba, har ta kusan shiga ta yi wago ta gan shi a zaune, ta juyo domin ta san abin da ya hana shi tashi. Ta ɗauki ƙwaryar furar tasa ta yi ciki, furar tasa ta yi ciki. Bismillah yayi ya miƙe ya shiga ciki shi ma. Suna shiga ta ƙara kakkaɓe masa wajen da zai zauna, ya ƙara so ya zauna, ta juya ta nufi ɗakin 'yar mahaukaciya wacce ta gama sallah kenan da zumbulelen hijabinta mai hannu kalar bulu mai duhun fuskarta. Mai duhu fuskarta ta ƙara haskakawa a cikin hijabin. Tana shiga ta ja ta yi tsaye tana yatsuna, ta so ta ga wani abin faɗa sai dai ba ta ga komai ba domin ɗakin tas a gyare, ga ƙamshin turaren wuta da yake ta ja. Ta ja tsaki ta ce, ke ‘yar talakawa, tashi maza ki kawo mijina abin motsa baki domin shi baya ƙyanƙyamin tsohuwar nan. Ki yi maza ina jira. Ta juya kwas-kwas ta koma falon, bata cire takalmin ƙafarta ba. ‘Yar mahaukaciya ta miƙe tana faɗin, dama na sani yau tawa ce ta same ni. Ta fito cikin nutsuwa ta nufi kicin ɗin falon inda suke ajiye juice juice kala-kala. Ta buɗe firij ta ja ta tsaya. Ita dai bata san wani kala yake sha ba, ta rasa wanne za ta ɗauka, kawai ta rintsa ido ta ɗauko guda. Exotic ƙarami ɗan ₦300 ta ɗora saman faranti ta ɗauko abin zubawa. Ta juyo tana tafe tana addu'ar Allah ya taimake ta kar ta yi laifi. Ta kusan isowa cikin Falon ta ji Sale ta ƙwala wani ihu ta shiga rawa tana ƙaƙaba dariya. 'Yar mahaukaciya ta ja daidai kafet ɗin ta tsaya, ita bata ƙarasa ba, ita bata koma ba. Sahala cikin murna ta ce, "Wai don Allah da gaske kake za ka aure ni? Don Allah yaushe? Wayyo daɗi kashe ni, ashe dama kana so na haka?" Mubashir ya girgiza kai yana kallon ta, uwa zautacciya sai ihu take wai na murna ne. Tana tsaka da murnar tata ta yabo ta ga 'yar mahaukaciya ta zuba mata manyan idanun nan nata ya na mage tana kallon ta. Sai da gabanta ya faɗi don kuwa ba ƙaramin kyau ta ga ta yi ba. Cikin ɓacin rai na ganin jus da take ɗaukowa ta nufo ta ta kife ta da mari cikin faɗa ta ce, "Ke jakar ina ce, ki rasa jus ɗin da za ki ɗauko wa Honorable sai wannan? To yayi mai da jus ɗin 300? Ke dai kin saba shan sa sai ki kawo wa mijina. Dan kin saba shan sa sai ki kawo mijina, to bari ki ji, ko karena ya fi ƙarfin ya sha kalar jus ɗin nan bare Honorable." 'Yar mahaukaciya da tunda ta mare ta saki farantin gaba ɗaya kayan saman suka zube ƙasa, ta yi saurin tsugunawa tana kwashewa gaba ɗaya jikinta na kirma. Muryar Mubashir ta saka ta ɗagowa da kanta cikin gaggawa domin bata taɓa jin muryarsa a haka ba. Mubashir ya ce, "Ki guji ɓata wa mutum rai a duk inda kike, ki yi ƙoƙarin ganin kun wanye lafiya da mutum." Ya juya wajen Sahala ya ce, "Ki je ki kawo min kalar wadda kike so na sha ɗin." Sahala ta juya tana matuƙar mamakin canjinsa na lokaci ɗaya. Da da ne ta san sai ya yi mata faɗa. Ta yi murmushi ta ciro wayarta don ta yi wa ƙawarta albishir mai daɗi. Bayan tafiyar ta ya ɗan kalli wajen 'yar mahaukaciya wacce ta saka hannunta cikin kwalbar nan tana tsincewa tana ta hawaye domin ta tsorata da faɗan da Sale da mijinta suka yi mata a faɗa. Wannan ai shine a dake ka a hana ka kuka. Yanzu da Hajiya tana nan ai da bata bari sun yi mata wannan wulaƙancin ba. Amma ba komai, za ta ƙara haƙuri har Allah ya bayyana mata mahaukaciyarta. Su tattara su nemi wata bolar su domin kuwa kwanciyar hankali ya fi kuɗi. Mubashir ya sauke ajiyar zuciya ɗan yi murmushi abin da yake sakawa a ransa. Daidai nan muryar malam yana sallama. 'Yar mahaukaciya ta yi saurin ɗago kanta tana kallon ƙofar ta amsa sallamar tare da yin kicin. Da sauri ta fito tana goge hannunta da tsumma ta nufi ƙofar falon ta buɗe, sai ga Malam Yunusa yana murmushinsa. 'Yar mahaukaciya cikin murnar ganinsa ta duƙa har ƙasa ta ce, "Marhaba bika malam, ina yini? An zo lafiya, ya hanya?" Malam Yunusa ya murmushi ya ce, "Lafiya lau Rahama. Ya na same ki, ya kuma gida?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah, masha Allah, daman na zo na shaida miki za mu mayar da karatunmu da dare. Domin mai gidan ya yi kirana ya faɗa min ya sama miki wata makaranta ta boko, ita kuma wuni ake a can, kin san kowanne yana da amfani. Don haka sai a mai da hankali, Allah ya mana ya kama mana." 'Yar mahaukaciya cikin jin daɗi domin har ta manta marin da aka gaura mata ta ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya." Suka yi sallama da Malam Yunusa ya juya ko cikin ɗakin bai shiga ba don kuwa sun yi da Idris sai nan dare kuma daga gobe za su fara. Ta miƙe ta nufo ɗaki sai murmushi take doka kuncinta na loɓa suka yi ido huɗu da Mubashir. Wanda tunda ta buɗe ɗakin ya tsira mata ido, suna haɗa ido ya kawar da kansa. A ransa ya ce, "Who is she?" Cikin nutsuwarta ta raɓa ta gefensa ta yi shigewar ta ɗakin Hajiya. Ta rufo tana addu'ar Allah ya kawo Hajiya lafiya ta yi mata albishir. Sun jima shi da Sahala suna zance ba laifi yana observing ɗinta. Idan ta yi ta yi sai ta tambaye shi ya fahimce ta, shi kuma sai ya gyaɗa mata kai, haka ko sam baya damunta domin ta saba da rashin maganarsa. Ita dai ba aikin bokar mamanta ya ci ba, maganar ma zai koya. Ita dai ba aikin bokan mamarta ya ci ba, maganar ma zai koya gaba kaɗan. Ƙarfe 6:30 ya miƙe domin ya ga alamar Hajiya ba dawowa za ta yi ba. Suka fito ta yi masa rakiya har wajen motarsa. Ya shige ya tafi, ita kuwa ta nufi wajen mahaifiyarta da ke jiranta su tattauna. Tana shiga Hajiya Marhaba ta ce, "Tun ɗazu ina zaune ina zuba ido ganin kin dawo. Faɗa min nawa ya ce za a kawo kuɗin tambayar?" Sale ta ce, "Momi, ba mu yi wannan maganar ba, kin sani sarai tuwon girma miyar nama. Kin san abin mamaki za a kawo mana, ya ce fa a cikin satin nan yake so a kawo komai. Tunda na faɗa masa da zai dawo gobe, kin ga kawai sai a yi a amshi kuɗin mu ma mu shiga shirye-shiryenmu." Hajiya Marhaba ta ce, "Ok Tom, ai ba damuwa. Sai mu yi jiran dawowar El Hajj ɗin." Ba Hajiya Hauwa ta dawo ba sai ƙarfe 8 Idris ya biya ya ɗauko ta suna tafe yana mitar ta bar yarinya ita kaɗai a gida. Tun tana ƙyale shi ta ce, "To kai uba uba To ka ji ubana, ai sai ka kawo min duka. Yanzu a yi mana mutuwar ka hana ni zaman makoki don ƙin Allah. To ko ubanka bai isa ya hana ni ballantana kai ehe. Nan da jikana ya rasu har kwana ta yi a gidana. Tana taya ni jaje don ita ta isa da iyalanta, ba wanda ya tsayuwanta. Babu wanda ya tsayar da ita ya tsitsiye ta a gaba ya kora ta gida sai ni da aka raina. Ni dai Idrisu ka fita a idona na rufe aradu Tom. Idris ya yi gum da bakinsa sai a lokacin ya mata maganar ya sama wa 'yar tata makaranta har an gama uniform ɗinta da komai, sai dai direct secondary ya kai ta, amma da masu yi mata lesson don dai kawai ta ƙara wayewa ne ta san wani abin. Hajiya ta washe baki kamar ba ita ce yanzu take faɗa an dame ta ba, ta ce Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yanda kake ƙoƙarin faranta min ni da ‘'yata, Allah ya baka mai faranta maka. Allah ya ji kan kakanka. Kuma sai hawaye aka ci gaba da faɗin sakirin halayensa ne ka ɗauko, Allah ya sa ya huta. Idris ya gumtsa dariyarsa don kuwa lamarin na Hajiya yanzu dariya yake basa. Yanzu kuka kai, Allah ya sa mu yi tsufa mai amfani. Ya miƙe mata sallama ta nufo ɗakin nata ta katse komai. Ita ma ta kwanta sai barcin gajiya. Tun da asuba bayan sun yi sallar yar mahaukaciya ta yi wanka, Hajiya ta miƙo mata kayanta, dogon wando ne da riga daidai gwiwa da fararen safa, kayan ma farare ne tas, sai baƙin hijabi mai hannu da kuma baƙin takalmi mai ɗan tudu mai igiya. Makarantar ta 'ya'yan manya ce, shi ma ta kan Mubashir ya bi aka ɗauke ta. Sannan aka ɗauka mata malaman da za su kula da harkar karatunta. Ya kasance ta yi gaggawar iya Turanci ko test ba za a yi mata ba, don ya faɗi gaskiya ba ta iya komai ba. Cikin minti 30 ta gama shiryawa, ta ɗaura gashin kanta, da ƙyar ta saka hijabin wanda yake da santsi sosai domin har ya fi rigar tsayi. Ta juyo cikin nutsuwa ta fito wajen Hajiya Hauwa'u. Hajiya Hauwa'u ta gama mata abin kari da kuma zuba mata wani a kwano, ta saka mata a jakar da kuɗin abinci idan ta cinye wannan abincin. Tana fitowa ta gaitar da Hajiya. Hajiya ta ce kai, kayan nan sun karɓe ki Ramatu, wallahi sun yi miki kyau, na san duka sai kin fi yaran kyau. Yar mahaukaciya ta yi murmushi ta ce Hajiya, kin ga hijabin har da wajen fitar da hannu. Hajiya ta ce ke ma kya faɗa zamani, tashi mu je mu yi jiransa. Kar ya tafi ya bar ki, ga abinci komai da komai har da kayan haɗa shayi, idan kin je ki zauna ki karya sannan ki shiga aji, kin ji ko? Ta ce to. Suka fito ƙofar waje mai gadi suka zauna suna jiran fitowar Idris wanda ko daga bacci bai farka ba. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta.